Mala'ikun Allah koyaushe suna cikin tasbihi ne da hamdala da godiya ga Allah. Shi yasa ko mala'ikun da suka fi kowa yawan bautar Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mala'ikun da suke riƙe da al'arshi ma, kaga ai mafi kusancin mala'iku zuwa ga Ubangiji kenan, su suke riƙe da al'arshin Ubangiji. To amma kuma ko su ma suna yi wa Allah tasbihi, amma suna cewa subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik. Ya Allah, ba mu bauta maka yadda ya dace a bauta maka ba, muna dai kwatantawa. To irin wannan karatun shine karatun da ba za ka taɓa jin haƙiƙaninsa da garɗinsa ba sai a wurin Ahlus sunna. Su ne waɗanda in suka tashi nuna girman Allah za su nuna baya da iyaka. Sannan idan suka tashi faɗan girman Allah ba sa faɗan girman kowa sai na Allah kaɗai. Idan aka tashi faɗan girman wani zai zo ne daga baya a iya nasa, amma lokacin da ake magana akan Allah to ba a magana akan girman kowa kuma. Sannan wannan shine asalin karatun da sai a wurin Ahlus sunna zaka ji su ne waɗanda suka fi kowa yin adalci wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Iya yadda manzan Allah ya faɗi matsayinsa sai su tsaya a haka, ba za su ƙara masa ba, saboda ba su fi shi sanin kansa ba, sannan ba su fi shi sanin ubangijinsa ba. Ya fi kowa sanin ubangijinsa. To kaji abin da yake ce masa, yakan ce wa ubangijinsa ahlat thana'i wal majd, ma'abocin yabo. Duk wani yabo idan za a kai shi makura to wa Allah kaɗai ake yi. Wal majd, ma'abocin girma da daraja da ƙasaita. Idan ana magana akan darajarsa da ƙasaitarsa, kaji sunan wani anan? To a wurin waɗanda ba Ahlus sunna ba suna yin haka sai ka ji sun sako sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakani, sai su nuna kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wani ɗan kaso a cikin girma na Allah ɗin nan. Mafi girman kuskure da ɗan adam zai yi wa Ubangiji shine ɗauko bawansa ya ajiye su tare a matsayi guda. Shi ko mafi darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi cika ne da ya zama Abdullahi wa rasuluhu. Ya fi kowane bawa zama cikakken bawa. To amma kana ɗaga shi daga matsayin bawan nan, to wannan ba daraja kake ba shi ba, kana rage masa daraja ne. Saboda Ubangiji mafi darajar da ya bashi ita ce darajar al'ubudiyya. Shi ne wasu da aka ji suna cewa su ana aibanta su akan wai sun wuce gona da iri wajen yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga wanda ba a wuce gona da iri wajen yabonsa shine Allahu Rabbul Alamin. Duk abin da zaka yabi Allah ka yabe shi da shi, nan ba za a ce ka wuce gona da iri ba. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana wani annabi, ballantana wani cikin bayin Allah wanda bai kai annabi ba, babu wani wanda in ana magana akan Allah za a kawo sunansa, babu shi. Sai an gama da la ilaha illallah kafin a zo a ce Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah mubtada wa khabar, yana zaman kansa ne, baya haɗe da la ilaha illallah. In an ce la ilaha ba a kawo sunan kowa sai illallah. Wannan shine asalin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Kuma a nan ne inda aka rabu. Ba a rabu a sallah ba, ba a rabu a azumi ba, ba a rabu a zakka ba, ba a rabu a hajji ba, ba a rabu a komi ba. A nan ne inda aka rabu. Wane ne Allah, wane ne Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nan shine inda aka rabu. Kuma nan din shine inda yafi ko ina muhimmancin. Nan ne ya kamata a haɗu ko da za a rabu a wani wuri. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce a haqqu ma qala al-abd. Mafi gaskiyar abin da bawa zai faɗa shine ya yabe ka ba iyaka. Ya ce wa Allah, na yabe ka, na jingina maka girma da godiya, na jingina maka ƙasaita gwargwadon yawan abin da ke cikin sama.
Gwargwadon yawan abin da ke cikin ƙasa, gwargwadon yawan abin da kai ka ga dama wanda baya cikin sama da ƙasa, mu ba mu san shi ba. Waye za a iya masa wannan in ba Allah ba? Wannan yabon na Allah ne shi kaɗansa. Shi yasa ka lura da kyau da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo koyar mana yadda za a yi masa salati, sai ka kai salatin wurin Allah, sai ka ce Allah ya yi, Allahumma salli. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ana miƙa masa salati ne a ce aminci ya tabbata gare ka ba, a'a, Allah ya maka aminci. Shine sallallahu alaihi wa sallama. Ku lura da wannan wato fiqihu da yake cikin da Allah ya ce sallu alaihi, ba ya ce ku yi masa salati ba, amma ba ka miƙa salatin kai da kanka sai ka ce Allah ya yi. Shine Allahumma salli ala Muhammad, ba ka ce as-salatu ala Muhammad. Ina fata kuna fahimta. Saboda nuna maka komi a hannun Allah ne yake. Kuma duk salatin da bai bi ta wurin Allah ba aka ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ma baya buƙata, don ba irinsa ya ce ai masa ba. Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi salati wa Muhammad irin yadda ka yi salati wa Ibrahimu. Ina fata an gane. To nan duk sai nuna maka cewa wannan shine fiqihun da ke cikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haqqu ma qala al-abdu, wato anta a haqqu ma qala al-abdu, kai kafi kowa cancantar abinda bawa zai iya faɗa na yabo. Sannan kuma as-sana'u alayka a haqqu ma qala al-abdu, wato yin yabo gare ka shine mafi gaskiyar abinda bawa zai faɗa ko yayi. An fahimta? Allah ya sa mu gane tauhidi. To shine Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ci gaba da wa Allah kirari ya ce Allahumma la mani lima a'tait, ya Allah kai ne mai komi, duk abin da ka bayar ba wanda ya isa ya hana. Wala mu'tiya lima manat, kuma ya Allah ba wanda ya isa ya bada abin da ka hana. Idan ka bayar ba wanda ya isa ya hana. A wata riwaya la nazi'a lima a'tait, ba wanda ya isa yayi jayayya idan ka bayar, ballantana ya hana. Sannan idan ka hana ba wanda ya isa ya bayar. Ina so ku auna yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ubangijinsa yayin da yake wannan magana. Ya tashi daga ruku'u ne zai je sujada. Ya taso daga wata gaba ce ta ibada ta sunkuyawa da tun da yake a duniya har ya bar duniya ba a taɓa ganinsa ya yi irin haka wani ba sai wa Allah. Sai ya miƙe yayin da zai sake ɗaukan harama kuma ya je ya masa abin da ba a taɓa ganin ya yi ko ya yarda a yi wa wani ba a duniya sai Allah. Sai ke gaya masa wannan, sai ce masa ya Allah, duk abin da ka bayar ba wanda ya isa ya hana, kuma duk abin da ka hana ba wanda ya isa ya bayar. Akwai wanda ya fi mai wannan maganar sanin Allah? Wannan shine haƙiƙanin Ubangijinku. Ba wani mutum a duniyan nan da idan Allah ya ce ban da kai ya isa ya motsa kara ya sa Allah ya yi wai don saboda shi yana da wani kwarjini a gaban Allah, babu shi. Sannan shi da kansa yake faɗa, kuma sahabbansa suka ji suka rawaito mana. Yanzu idan shi ya ce duk duniya ba wanda ya isa idan ka hana ya bayar, to akwai wani mutum kuma da zai iya zuwa ya zo ya ce a'a, manzan Allah kan yana da wata fada ta musamman, ballantana ya ɗauko wani a can baya wanda gara ma zamanin jahiliya mai yiwa da zamaninsa, sai ya zo ya kawo shi ya zo ya ce shi kuma yana da ta cewa a gaban Allah, idan Allah maɗaukakin sarki ya yanke kaza akwai su kuma ana jiran su sai an je kiyama, sai sun zo sai abin da suka ce. Wata tatsuniyar ma idan kana je akan wani, wallahi sai ka ji ko waɗanda ba musulmi ba ba sa yi wa Allah irin wannan. Kiristoci misali, ai ba musulmi ba ne, amma abin da za ka ji suna faɗa akan Annabi Isa ɗan Maryam, wanda shi ma sun ce Allah ne, za ka ji bai kai abin da waɗansu masu jingina musulunci ga kansu suke faɗa ba na karan tsaye akan Ubangiji. A cewa Allah zai aiko mala'ika a ɗauki ran wane, Sai wani ya kore shi ya ce masa ka koma, ba yanzu ba ne. A cewa an je ranar kiyama, duk wanda ya yarda da wane to zai zo ya tsaya, ba a isa wani mala'ika isa ya zo ya masa tambaya. Sana cewa akwai wane da zai tsaya a ranar kiyama, in an zo ya ce duk ku zo ku shiga aljanna, sai an gama daga baya sai je gaya wa Allah, sai kai musu list din, sai kai masa list din ya ce ga sunan sun shiga, a ce shikenan tun da kai ne. Yanzu wannan tatsuniyar dan Allah, ko a addinin Kirista kana ji suna irin wannan? Ko su ba da suka ce Allah uku ne, ba su ɗauki Annabi Isa sun ce haka zai yi wa Allah ba. Amma sai ya samu wani mutum ya zu'umu annahu muslim, saboda ya ɗauka musulunci arhab banza ce ta kowa da kowa ne har da irinsa. Ai addinin musulunci bai karɓi sunansa ba kwata-kwata tun daga al-islam, shine a miƙa wuya wa Allah sai abin da Allah ya ce. Yanzu wannan akwai miƙa wuya wa Allah? Wannan ai ba musulunci ba ne. Akan irin waɗannan maganganu ne yasa al-Imam Zahabi yake cewa dangane da wani mulhidi a baya wanda wasu suka ɗauke shi a yanzu wai malam ne, yake cewa waɗannan maganganu nasa, illam yakun hadha kufrun falaysa fi dunya kufur. In wannan ba kafirci ba ne, to duk duniya ba kafirci. To shine ya ce wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd, kuma babu wani matsayi a gabanka da yake iya motsi in dai kai ne, to duk wani matsayi naka ne. Bi ma'ana wala yanfa'u zal hazzi minkal hazzu, bi ma'ana la yanfa'u ghina ahadin indaka ghinahu. In dai aka zo gare ka, in magana da kai ne, to ba wani mai matsayi ko wani mai wata wadata ko wani mai wani rabo da za a ce rabonsa a gabanka zai yi amfani. Kowane rabo naka ne, kowace wadata taka ce, kowane matsayi kuma naka ne. Jama'a, mu girmama Allah. Wannan shine addinin musulunci ba. Wannan shine addinin musulunci, mu girmama Allah shi kadai. Ana maganar wannan ka kawo wani ko a cikin tunaninka, to shine kafirci din. Ba wani abu ba ne kafircin, wannan shine ka ɗauka akwai wani da waɗannan matsayin shi ma zai iya sa baki a ciki, wannan shine kafircin ai. Allah ya kyauta.